Amanar malanta, duk wanda kai karatun addini ka kai matakin malami wanda yake wa'azi ko yake karantarwa ko yake huduba ko yake rubuce-rubuce, to Allah ya dora ma a wuyanka wajibi ne wannan ilimin amana ne, ka isar da gaskiyan nan ga al'ummar mutane, ka ilmantar da su, ka dora su kan hanyar da ita ce gaskiya, ka dora su kan abin da Allah yake so, abin da Allah ya yarda da shi, ka tsoratar da su daga shirka, ka tsoratar da su daga bid'a, ka dora su kan hanya ta da'ar Allah da kuma yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Saboda annabawa su Allah ya baiwa wannan amana ta isar da saƙon addinin Allah da bayyana gaskiya. Amma bayan annabawa sun rasu, to sai zaman to malamai suka gaje su. Da haka irin aikin da annabawa suka yi cikin al'umma shine aikin da ya wajaba malami. Amma idan malami ya zauna yana cin amanar al'umma, bai gaya mutane gaskiya, koko yana gaya mutane abin da yake maransu daɗi, koko yana kwaɗayin wani abun duniya a wajen mutane wanda wannan zai hana shi gayin gaskiya, to ya san da cewa ya ci amanar ilimin da Allah ya bashi, kuma ya ci amanar annabawan da ya gaji iliminsu, kuma ya ci amanar al'umma wanda suke zauna su saurare shi, suna sauraron karatun shi don su ɗauka su je su yi unhwani da shi. Allah ya ce ka tuna musu lokacin da muka ɗauki alkawari da waɗanda muka ba su ilimin littafi cewa dole sai sun bayyanar da gaskiya ga mutane, amma sai aka wayi gari malamai daga cikin Yahudu da Nasara, Allah ya ce suka yi watsi da wannan ilimin da Allah ya ba su, suka canza wannan ilimin da Allah ya ba su, aka ba su wani ɗan abun duniya ɗan kaɗan, ba don komai ba sai don sun kasance makwaɗaita, suka ki tsaya su bayyana gaskiya, su karantar da mutane addinin Allah.